Wata sabuwa.
Sa'adiya Haruna ta yamutsa hazo jim kaɗan da shigewa ɗakin sabon angonta. Babiyana ta ragargaji masu sukar Hadiza Gabon kan shirinta na Gabon's Room Talk Show. Tauraruwar kudancin Najeriya ta bayyana sha'awarta ga addinin Islama. Ali Nuhu ya sha alwashin inganta harkar sinima a Arewa. Ku biyo mu ku sha labari.
Wata sabuwa.
Sadiya Haruna ta yamutsa hazo jim kaɗan da shigewa ɗakin sabon angonta. Amarya Sadiya Haruna ta yamutsa hazo da maganin man fawa a ranar da aka kai ta ɗakin sabon angonta. A wani bidiyo da ya karaɗe social media, an ga maganin kuzarin saduwar aure da Sadiyar ta sanya wa suna man fawa a gefen gado. Alamu kuma sun nuna a lokacin da aka kai ta gidan angon nata ne aka ɗauki bidiyon. A cikin bidiyon dai an ga angon nata ya zo ya buɗe fuskarta da ke rufe da lulluɓi, kafin ya rungume ta cikin annashuwa, ƙawaye kuma na sowa. Wani mai suna Kabiru Isa ya ce, "To fa, wai mutum har ya shanya rabin jarka a ranar farko?" Shi kuma Idris Hassan cewa ya, "Ikon Allah, me nake gani a jarkar nan ta kan durowa ne kamar man fawa?" Wata mai suna Hafsat Bilgel ta ce, "Wannan ma kuwa za a jima da shi? Shi ma dai kamar zamalulunsa irin na G-Fresh ne. Sai da taimakon magani, Allah dai ya ba da zaman lafiya." An ɗaura auren Sa'adiya ne a ranar Juma'a da ta gabata da angonta na goma, Baba Gana Girema, kuma tuni ta tare gidanta da ke jihar Borno.
Wata sabuwa.
Babiyana ta cicciki masu sukar Hadiza Gabon kan irin tambayoyin da take yi wa baƙin da ke zuwa shirinta na Gabon's Room Talk Show. Babiyana ta ce ko da wasa kada wanda ya ga laifin Hadiza Gabon, domin ba laifinta ba ne idan rawar kai ta sanya mutum sakin layi a lokacin da ake hira da shi a cikin shirin. Hadiza Gabon na shan caccaka ne saboda yadda hirarta da 'yan Kannywood da 'yan TikTok ke tada ƙura. Wasu na zarginta da haɗa husuma da sunan gabatar da shiri. Sai dai kuma wasu na ganin laifin masu amsa gayyatar ne da suke sakin baki, domin kuwa ba ƙananan yara ba ne, balle a ce ta tilasta su yin abin da ba su yi niyya ba.
Wata sabuwa.
Musulunci na birge ni, in ji Tonto Dikeh. Fitacciyar jarumar masana'antar Nollywood da ke kudancin Najeriya Tonto Dikeh ta bayyana sha'awarta ga addinin Musulunci. Ƙura ta turnuƙe social media bayan da Tonto Dikeh ta nuna sha'awarta ta fahimtar addinin Musulunci. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Instagram, Tonto Dikeh ta ce babbar addu'arta a yanzu bai wuce ta fahimci Musulunci ba, saboda ƙaunar da take wa addinin. Tonto Dikeh, wadda Kirista ce, ta ce, "Shekara 4 kenan da daddaɗan kiran sallar asubahi ke tada ni. Allah ya yi wa musulmi albarka a duk inda suke. Ina sauraron yadda kuke sallolinku kuma ina roƙon Allah ya amsa kuma ya biya muku buƙatunku." Wannan rubutu dai ya jawo mata suka daga masu adawa da musulunci a comment section. A gefe guda kuma ta sha yabo daga musulmi, inda da dama daga cikinsu suka yi addu'ar Allah ya bata ikon musulunta, domin shi ne abin da ya rage mata. Tonto ta yi godiya gare su a comment section tare da alƙawarin tuntuɓar masallacin da take jiyo kiran sallarsa kan ciyarwa ko wata hidimar da za ta iya yi wacce bata ci karo da musulunci ba.
Wata sabuwa.
Za mu inganta harkar sinima a Arewa, in ji Ali Nuhu. Shugaban hukumar kula da fina-finai ta Najeriya Ali Nuhu ya sha alwashin farfado da inganta harkokin sinima a yankin Arewa. Ali Nuhu ya bayyana haka ne a wani taro na musamman da ya yi da masu ruwa da tsaki daga Kannywood da wasu ɓangarori da suka shafi harkar fina-finai a ƙasar nan. Taron ya mayar da hankali ne kan yadda za a farfado da harkokin gidajen kallo a yankin arewacin Najeriya. Ali Nuhu ya ƙara da cewa tuni an fara samun ci gaba a harkokin sinima a yankin, duba da yadda ake ƙara samun sabbin gidajen kallo a ko'ina, musamman jihohin Kano, Kaduna da Katsina. Ya ci gaba da cewa za su zage damtse wajen ganin sun haɗa kai da dukkan ɓangarorin da lamarin ya shafa.
Wata sabuwa.